Ki mana addu'a. Addu'ar ki kawai ita muke buƙata yanzu. Kin ga kin fara samun lafiya. Kin ga ba kyau kina ɗaga hankalinki kuma.
Shikenan, Allah ya shirya.
Amin ya Allah umma.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan.
Yanzu kai saboda Allah da Annabi Allah ka shaka zami da kai.
Wallahi yalla ai ba da kani ba ne. Matsalar da aka samu kai ka san ai ban taɓa ma irin wannan abun ba. Hard disk ɗin ne da aikin kai ke ciki ya kulle. To shine muka tura Lagos, sai jiya aka kawo shi daga Lagos. In Allah yadda zuwa jibi zan baka aikin ka. Insha Allah ko kana nan ko baka nan zan kai ma har gida.
Ka gane, tunda yanzu na gaya maka zan yi tafiya goben Allah ya kai mu. Ba na son mai ta prolonge maganar nan a je gaba a dawo, ka gane, kamar wasu ƙananan yara, da Allah dan Annabi. Kamar yadda ka alƙawari, in na dawo ina son na zo na ga aikin nan ka kai min shi gida.
Ko baka kira ni ba, in Allah ya zan kai ma shi har gida kayan ka. Da yardar Allah kar ka damu ranka shi dai insha Allah.
Ai na baka kuɗin ka duka dama.
A ba na wallahi ba ko fucika kuɗin ka waje. Nagode yalla bai. Nagode.
Sai mun yi magana.
Bari in koma shago.
Assalamu alaikum. Umma, lazimi kike ne?
Karima! Karima!
Na umma.
Karima, lafiya na ganki daidai wannan lokacin a gidan nan kamar yanzu?
Umma, baya nan ne fa, yayi tafiya shi yasa na dawo.
To dan baya nan. Ai haƙuri ake a zauna a gidan miji, dan ba nan yake kamo hanya ki zo gidan ku ki zauna?
To umma, na ga jikin naki ne dai ba daɗi, shi yasa na ce bari in zo in kula da ke kafin ya dawo.
Ai Karima, zaman ki a gidan mijinki ni shine alheri a gare ni.
A haba umma, me zai yi, bari in kula da ke ma. Na gaya mama da ma ba zama yake a gida ba, shi ma baya nan, shi yasa na ce bari in zo in ɗan kula da ke.
Kin ga sawunki a likafa, yanzu ki tashi ki koma gidan mijinki, ni na yafe miki.
Ki yi haƙuri umma, in kin ji sauƙi na miki alƙawari zan koma umma.
Cikin yayi sauƙi fa.
A'a umma, bari dan tabbatar sai in koma.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani.
Banza, mahaukaciya, jaka wacce bata san mutuncin kanta ba.
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Na jefe ki, ko za ki rama ne?
Wallahi, tallahi, ke kaɗai ce za ki iya gaya min irin munanan kalamai haka. In miki shiru ban iya ɗaga baki in bayar miki da martani ba.
Idan har baki mayar min da martani ba, tabbas ke ba 'yar halak ba ce.
Tazarar shekara ɗaya da kika bani ne yasa kika min irin wannan cin mutuncin kika mare ni haka, ko kuwa zuwa gidankin da ne yasa kika min haka?
Ko na girme ki, ko ban girme ki ba, ko a gida, ko a ina ne ke, ko a ina ne zan iya miki abin da ne miki fiye da haka ma. Ko za ki iya ramawa ne?
Ba zan rama ba, kamar yadda ke ma baki isa ki ƙara sa hannunki a jikina ba.
Idan na ƙara sa hannun a jikin naki, me za ki yi min?
Wallahi, tallahi ɗaga miki ƙafa kawai nake yi.
Ɗaga min ƙafa kike yi? To ki take in gani. Ki take na ce!
Ki guji rari da zaki kai ni ƙarshe, Hannatu.
Ni kuma zan ci gaba da tura ki tura ki har sai na kai ki ƙarshe idan ya so in ga abin da za ki yi.
Ki guji abin da zai faru, saboda ba abu ba ne mai kyau, ba zai miki daɗin kallo ba.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi? Ke har kin isa ma, ke waye ke ma?
Hannatu, wai me yasa ba za ki ɗauki abin da nake a matsayin ƙaddara ba?
Ƙaddara ko iskanci? Iskancin kike kira da suna ƙaddara?
Idan iskanci ne ba zan fasa ba.
Ba za ki fasa ba ko?
Da jikina nake yi ba da jikin wani ba.
Ok. To bari in miki abin da za ki haƙura.
Shege ka fasa.
Yau sai na gama da ke.
Me yasa ba kya ƙaunata? Me yasa kike so ki kashe ni? Ba ni da matsala da ke, ki bani in yi rayuwata ki yi rayuwarki.
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Takamar ki ɗaya kin girme ni ko?
To ina so yanzu ki aje wukar mu je police station, sai su mana iyaka da ni da ke, ba ni ba ke, kowa yayi rayuwar shi.
Ba zan taɓa fita daga rayuwarki ba har sai na kashe ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hannatu, lafiya? Me ya faru?
Wani mummunan mafarki ne.
Me ya faru? Mafarki? Wani irin mummunan mafarki kika yi haka da zai tashi hankalinki?
Mafarki ne na yanka Siyama.
Haba Hannatu, wa iyaz billahi. Ai wannan hukuncin da kika ɗauka har zai shiga zuciyarki ki mafarki akan kin yanka uwarki ba shi ba ne mafita. Ina ganin abin da ya kamata shine mu rinƙa wa Siyama addu'ar Allah ya shirye ta. Amma bai kamata ki tashi hankalinki haka ba, dan Allah ki daina ɗaga hankalinki.
Mu biyu kawai iyayenmu suka haifa. Duk duniya ba ni da wacce tafi Siyama. Ƙwara a ce iyayenmu suna raye mu muka mutu.
Cool down. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki rinƙa mantawa da wannan abubuwa, Hannatu.
Siyama, yaushe ne za ki daina ɓata min raina? Ya Allah, ya Ubangijin Allah. Ya Allah, ka ɗaura Siyama in huta.
Me haka Hannatu? Yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri dan Allah ki share hawayenki. Ki yi haƙuri. Ki koma ki kwanta, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri baby na, ki kwanta kin ji? Yi haƙuri. Ba na son kukanki. Allah ya shirya Siyama.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.
Dab sai na dawo ko?
Gaskiya ba na son tafiyar nan taka. Ji nake kamar mu tafi tare.
Ni ma kaina wallahi ban san in tafi in baki. Kawai dai ya zama dole sai na tafi ne.
Wai me yasa ma aka zaɓe ka a ma'aikatar ku? Me yasa ba a ɗauki wani ba sai kai?
To ya za a yi? Nisa ga na cancanta in yi tafiyan nan, saboda haka bayar da za ka yi in an zaɓe ka dole ka tafi.
Haka ne, kwana nawa za ka yi?
Kin ga ba wani daɗewa zan yi ba, sati ɗaya kawai zan yi insha Allah. Abin da za a yi ba zan yi sauri saboda kin ga tun jiya ma saboda ina sauri in tafi na sa kayana a mota. Kan ma ya tsaya shirye-shirye daga baya.
Bari in maka hoto.
Kai, hoto kuma again?
Mana, eh mana, kayi kyau ai.
To shi kenan. Come on.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda,
Wow. Ka iya kai kuwa?
Nga?
shiga tsakani in bai ƙare ba.
Wow. To, zan tafi.
To. Allah kiyaye hanya.
Amin ya rabbi. Amma ina son ki tabbatar cewa kin kula da kanki, ki riƙe min amanar kanki, and you make sure kina cin abinci akan lokaci.
Insha Allah. Zan riƙe maka alƙawari.
I love you.
Love you too.
Bye.
Allah ya tsare.
Bye.
Hello? Kana ta ina ne?
Gani nan a hanya.
To, ka zama cikin shiri. Saboda nan da minti 2 zan kira ka.
Okay, good.
Good.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a
Hello? Mijina, ka tafi ne?
A'a, ban tafi ba tukunna dai. Yanzu amma insha Allahu zan kama hanya na tafi.
To Allah ya kiyaye hanya. Bari in katse saboda kan na raba maka hankali.
Ok, to shikenan.
Allah ya tsare hanya.
Ok, bye bye.
Sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Bismillah Allah. Allah kai mu lafiya.
Hello. A za ka iya zuwa ma yanzu.
To shikenan.
Kin san me zaki mun? Ki tanadar mun fura mai sanyi.
Baka da matsala. In dai fura ce tana nan a firish ta yi sanyi.
To ga nan zuwa.
To shikenan. Sai ka zo. Sai ka zo dai.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Haba. Kai kan ko sallama ba za ka yi ba kawai sai ka faɗo mu cikin gida?
Ok, ki haƙuri. Abun gori ne ko? Shikenan.
Ba magana gori ba ne, ai gaskiya na gaya maka sai kai sallama.
Ba damuwa. Ni ma zan rama in kika zo ɗaki na tunda abun haka ne.
A'a, ka yi haƙuri, wasa nake maka. Zo mu shiga daga ciki to yi haƙuri.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Baby, baby.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zuci, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa fa ake cin amana ta. Ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Shi ne a gashi za ka rama?
A ƙwarai ma kuwa. Kin sani a gaba kina ta wani kallo na kamar kina kallon talabishin ko?
Ka yi kyau ne baby.
Na gode.
Bari ina zuwa.
Kar ki daɗe fa.
To.
Ina jiran ki baby fa.
To.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri Kasance doka ta ƙazance sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce yarda an amince ha'inci sai ya.
Baby, ka san me?
Sai kin faɗa.
Dama maganan wannan bikin ne da muka yi da kai da na ce maka za ka bani kuɗi. Ka san dai bikin yana ta matsowa kuma lokaci na wucewa. And you know ita ce fa best friend ina, ya kamata a ce an yi abin da dai ya kamata za a ji daɗi.
Kin fiye damuwa. Kin san baki da matsala komai tunda kin san akwai kuɗi ko?
Ni akwai.
So kake wani damu zan baki.
Yawwa baby, na gode sosai.
Nawa ne ma amount ɗin?
Kaman ko irin ko 400, 450, it's okay.
Okay, don't mind, ba matsala. Zan ga abin da ya kamata in yi, zan baki.
Hello? Abokina? Tun ɗazu nake kiran wayar ka ki ɗauka, ina ta kira tun ɗazu. Ka san me ya faru? Ina babe ɗinkan nan, yarinyar nan, ba ni sunanta. Yawwa, eh ita. Yanzun nan fa na ganta fa da gayan nan Gibson. Yanzun nan na gansu tare. Ni mana serious ina gaya ma ne, tun ɗazu nake kiran wayar ka ki ɗauka. Da ita da guy ɗin nan. Eh, ɗan gidan Alhaji Kabiru mai na nan wajen gidan sarki mai rasuwa. Eh ma shi dai guy ɗin nan shi dai da nake gaya ma. Yanzu fa na gansu fa, yanzu nan fa na fa gansu yanzu haka. Ɗaki na fa yana kallon ɗakin su. Ni fa nake gaya ma fa ha. Kash kai ma to kana ji dan ka gane idan ka shigo ina eh ka shigo mu haɗu, eh zan fito nan bakin hanya. Eh ka zo mu haɗu, amma ka gane in za ka shigo dalla ka shigo mana da flavor nan fa. Eh ka shigo da shi dalla kar ka manta. Ok ita ne mana, haba ita ce mana.
Ya dai?
Ba komai. Na duba time ne.
Bari in shiga toilet in watsa ruwa saboda mutum ya ji daɗin bacci.
Eh to gaskiya ya kamata mu watsa ruwa saboda mu ji daɗin bacci ko.
Bari na shiga.
To shikenan.
Ki kula da kanki fa kafin.
To baby. Wow. Hope dai ba blocking ɗina ba. Let me message.
Ni fa matsala ta da ke kenan.
Me fa?
Yanzu lemon ma sai na ce ki zuba min zaki zuba min.
Kai kuma matsala na da kai.
Me?
Sa aiki mana.
Ke kuma matsala ki ga ƙuya.
Ba na son ƙorafi fa.
Ai na ɗauka a baki zaki bani.
Ka gani ko ba matar ka bace ba.
To muna miki me bambanci tsakaninki da matata?
Kai da shi.
Daɗi.
Ko?
Sosai. Yau dai gashi ina more kallo a kyauta ba ko fuska.
Ba ka rabo da abin dariya.
To ai maganar gaskiya ne.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Muguwar miya ba kya karewa a tukunya. Kura ba kya ci a hankali sai dai a yi wawa. To ya yi tafiya.
Hello? Lafiya yana ta kiran ka waya baka san ɗauka? A'a. Hotel kuma?
Okay. Kuɗin gadon da aka raba aka ba shi ne je kama miki ɗaki ya ajiye ki ko?
A'a, wallahi ba ruwana da gadon shi, abin da ya kai ni wurin shi daban, amma ka yi haƙuri. Wallahi muna da wani ɗan abin yi ne da ni da wata ƙawata, to classmate ɗin ƙawata ne, abin da ya kai ni mun je yin wani assignment ne, amma ba wani abu ba ne.
To akan me ma za ki bi shi ɗakin hotel?
Ka yi haƙuri dan.
Ubanki ne shi? Ubanki ne shi da dole sai kin kula shi? Ki ce ba kya son sa mana.
Yanzu ma haka yana hanya mun yi waya da shi. Eh, one week zai yi. Serious fa nake gaya miki.
I told you he is my classmate. Ba zan maka ƙarya ba, trust me. Classmate ina ne, ba wani abin da ke tsakanina da shi.
Kin ga dalla malama yi min shiru, ƙarya kike da Allah. Okay, kina nufin amana ta zaki ci ko?
Calm down, wallahi bana cin amananka ba, amananka nake ci ba, haba mana. Trust me, ka yadda, bana cin amananka.
Eh, to bari mu ga ko zuwa jibi san duba an gani. In ya so zan kira ki sai in sanar da ki. Muguwa. Sai na kira ki. Yawwa. Ƙawata, ƙawata.
A duk inda kika ga mutum biyu suna soyayya dole da amincewa junansu. Ki ce ba kya son sa mana. Dalla malama ni ban sani ba.
Da wa kake yin waya?
Matar da zan aure ce.
Saboda ka ji ta kula wani kake yin faɗa? Kai yanzu ba a ɗakin wani kake ba?
Auren ta fa zan yi fa. Aure fa ba wasa ba ne ba.
Matsala na da kai saurin fushi.
Kinga ni fa ko wannan zuwan nan da na yi kawo na akai. Ai ba ni na kawo kaina ba. Kuma ba amfani na ba ne kaɗai, amfanar da juna za mu. Kinga kawai ni kawo nan sai in tashi in yi tafiya ta.
A'a, a'a. Me haka? Kai matsala na da kai ka cika saurin fushi wallahi.
A to ai kin san ni iskanci ne bana so.
Ya haƙuri.
A kin san fa da harkar nan ɗaya ce fa kawo. Sai in haƙura ke ma ki haƙura.
Ya haƙuri bai kai ga haka ba.
Na san sai kin neme ni.
Na sani, ya haƙuri.
Na haƙura.
Lukman,
Mama Sina.
Yau fa a nan zaka kwana.
Saboda me?
Saboda bana son ka je wani gurin ka kwana, ka ci amana ta.
To ki ba gashi kina cin amana ta ba.
Me ka nema ka rasa a gurina baka samu ba?
Muguwa.
Kai da mijina fa babu bambanci fa.
Kan da cin amana ta.
Lafiya me faru?
Cikin mama ne ya tashi. Cikinta ya yi tsanani, ba ta gane wa yake kanta. Ta ce duk inda kake ka taho, tana son ganin ka.
Ko ka fasa tafiyan ne?
Wai wanda za mu je gurin shi ne mahaifin shi ya rasu, so shi sa aka daga tafiyar.
Kuma damun wallahi na gaji, bacci nake da baki ga idanuna ba sun canja.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Bashi kuma?
Bashi sosai fa.
To yanzu dai ki taimaka.
Mijina yana falo. Wallahi yana falo, na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga Karima, dan kira shi a waya mu ji ko za a same shi.
Sun ce ba za su duba ta ba, za su taɓa fayil ɗin ba saboda bashi yayi yawa a fayil ɗin.
Dan Allah, dan Allah kar ku bari ta mutu, dan Allah ga nan zuwa yanzu yanzu, dan Allah kar ku bari ta mutu. Kawai.
Kamar ya ban gane rashin gaskiya a tattare da ni ba.
Eh mana. Kafin na tafiya maka da ke. Na ga miki cewa ki zo na ki huta. Amma yanzu ki kalle ki fa ki gani. Na san cewa wannan fito da kika yi kin fito ne kije ki wani aikin, kuma ba haka muka da ke ba.
Ba haka ba ne. Wayata na manta.
Kin manta wayanki.
Karima. Kin ga Lukman har yanzu bai dawo ba. Ko ina ya shiga?
To, Umma, ni da ya kamata in tambaye ki ko yana ina?
Kin ga Karima, dan kira shi a waya mu ji ko za a same shi.
To Umma. Ni ban ma san ina ya tafi ba har yau haka. Umma, kin ga yana ta ringin baya ɗagawa.
Ƙara ko wani abu yake yi. Yana ɗaga ki bani shi.
Umma fa yana ta shiga bai ɗaga ba.
Wallahi ba na so Lukman yake nisa da gidan nan. Yanzu gashi nan bai dawo ba har yanzu.
Na san duk inda yake ma yanzu hankalinsa yana gida. Duk inda yake zai dawo Umma. Ki kwantar da hankalinki.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Amma jikin ne? Sannu Umma. Sannu Umma. Sannu Umma. Sannu, bari in je in kira waya. Hello? Lukman, kana ina ne?
Lafiya, me ya faru?
Cikin mama ne ya tashi. Cikinta ya yi tsanani, ba ta gane wa yake kanta. Ta ce duk inda kake ka taho, tana son ganin ka.
Okay, shikenan. Ni ma kin ga tafiyan ba ta yiwu ba.
Ko ka fasa tafiyan ne?
Wai wanda za mu je gurin shi ne mahaifin shi ya rasu, so shi sa aka daga tafiyar. Kuma damun wallahi na gaji, bacci nake da baki ga idanuna ba sun canja.
Allah sarki, to Allah ya ji kanshi. Ka ga to yanzu abin da za a ka jira na a nan sai in shiga in gyara ɗakin saboda duk a hargitse yake, ba za ka iya kwanciya ba, ka jira na a nan.
Wallahi tallahi na gaji, bacci nake so in yi.
Sorry.
Don Allah ya sauri.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance.
Inna lillahi wa inna, yanzu kuna ina? Kuna ina yanzu?
Muna gida, ka taho mu kai ta asibiti.
To shikenan, kinga ai ƙoƙari a kai ta asibiti, duk abin da ya kamata a yi mata kafin in zo.
To sai ka taho.
Ni ga nan zuwa. Gaskiya ni tafiya zan yi wallahi. Mama na an ce ba ta da lafiya, tana asibiti.
Tafiya? Mijina yana falo. Wallahi yana falo, na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu Umma. Umma, sannu. Mun yi waya na ya Lukman ɗin. Ya ce mu tafi asibiti zai samo mu. Yanzu zan je samo mana a daidaita sahu mu tafi. Sannu Umma.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri
Gaskiya na gaji wallahi tallahi. Sai ka ci wanda aka yi wa duka.
kasance, sammatsi sai a sanda a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, na sai a
A'a. Ya da kulle. Ya da kulle ɗaki, ke da zaki gyara ɗaki kuma ya da kulle yau.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Kin cuce ni Hasina, kin cuce ni Hasina.
Na cuce ka a ina?
Kin san mijin ki zai dawo kika sa na zo?
Inda na san zai dawo ba zan kawo ka ba wallahi.
Wallahi kin sani, wallahi kin sani Hasina.
Kaga wannan magana ba ita ya kamata mu yi ba. Yanzu ta ya za a yi mu samu fita shine kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasina!
Ina zo.
Hasina!
On file 104.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Bashi kuma?
Bashi sosai fa.
To yanzu dai ki taimaka. Ummanmu ne ba ta da lafiya. Ki taimaka za a biya bashin.
Gaskiya bana tunanin likita zai yi treating wannan damuwan saboda kun tara bashin yayi yawa, ni abin har ya bani mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri ku taimaka, ba ta da lafiya ne, ku ga yanayin da take ciki, za mu biya bashin.
Ba abin da zan iya miki gaskiya.
Hello?
Hello Lukman, wai kana ina ne har yanzu baka dawo ba? Ga mu a asibitin fa har yanzu baka dawo ba, kai muke jira.
Ya to dan Allah ku ban minti 5, minti 5 ga nan zuwa.
Sun ce ba za su duba ta ba, za su taɓa fayil ɗin ba saboda bashi yayi yawa a fayil ɗin.
Dan Allah, dan Allah kar ku bari ta mutu, dan Allah ga nan zuwa yanzu yanzu, dan Allah kar ku bari ta mutu.
Sani Umma. Umma Sani. Ya Lukman ɗin ya ce yanzu zai zo. Sani.
Hasina, me yake damun ki ne? In kika shiga ɗakin nan sai ki dinga kulle ƙofar nan.
A'a, ba ni nake kullewa ba. Kofan ya fara samun matsala ne, koya idan na rufe sai ta kulle kanta da ki.
Ha. Ta kulle kanta da ke, amma kuma baki taɓa faɗa min ba.
Wallahi mantawa ne.
Mu je an gani.
A'a. Ka bari zan je in gyara, ba sai ka je ba.
Hasina ne ya ake ciki Hasina, zan iya tafiya?
Ka je ina?
Gida mana Hasina.
Ba za ka iya bali kuma.
Me ya faru?
Akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake ciki?
Shigowa ɗakin nan yake so ya yi.
Yi ne?
Bacci mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Dubu ma yau muna cikinta.
Yanzu menene abin yi? So nake na tafi na bar mahaifiyata ba lafiya.
Kaga ba wannan ba, yanzu abin da za a yi, ka shiga toilet. Idan ya shigo ya bacci zan yi maka magana sai ka tafi.
Kin gani ko? Kin gani ko Hasina? Kin gani?
Ha. Wannan yarinya, wannan rufe ƙofar ba ta lafiya ba ne ba. Dole akwai wanda yake faruwa. Ya za ki dinga kulle ƙofa kuma kina ce mun ƙofar ce take kullewa da kanta?
Lukman, ya kake so in yi?
Gaskiya Hasina ba zai yi ba, mahaifiyata tana asibiti, in har ban je ba za ta iya mutuwa. Wallahi tafiya zan yi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Yanzu bari in je in saita shi a layi. In ya so sai ka tafi.
Hasina, kamar ya rufa miki asiri, ni in tona kaina ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ni tafiya zan, duk abin da zai faru ya faru.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Lukman. Wallahi idan mijina ya ganka a gidan aure na zai iya mutuwa.
Hasina, aurenki in ya mutu ba matsala ba ne, za a iya gyara aure kuma za a bi duk hanyar da za a bi a gyara aure. Ni kuma mahaifiyata in har ta rasu ba zan iya busa mata numfashi a kowace duniya, a kowane irin lokaci, a ko ta ina ba zan iya busa mata numfashi ba. Ni gaskiya tafiya zan yi.
Dan Allah ka ƙara haƙuri kaɗan.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ba zan iya ba.
Haba, ta za ku bar rashin mara lafiya ta shiga irin wannan condition ɗin? A wannan yanayi da take ciki, za ta iya samun jijjiga tare da ita. Wannan ba mutum ba ce? Haba, bai kamata a ce kuna irin wannan sakacin ba.
Doctor, a taimaka. A taimaka a ceto rayuwar mahaifiyarmu. Insha Allah za mu biya kuɗin nan. Yayana ya tafi zai kawo kuɗin, don Allah a taimaka doctor. Duk wani abun da ya kamata don Allah a ceto ran mahaifiyarmu, a taimaka doctor.
Na san da wannan. Abin da nake so ki sani, wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne, aiki aka ɗauke ni.
Kuma na riga na duba fayil ɗinku, ana bin ku bashi. Last 3 months da kuka kawo wannan mahaifiyar taku, ana bin ku kuɗi. Yanzu alfarmar da zan miki, kawai ki je ki nemi kuɗi duk inda yake, ki kawo kuɗi ko yaya ne. Idan kika kawo zan yi ƙoƙari in duba ta.
Lukman, dan Allah ka yi haƙuri.
Jikinta ya yi mugun tsanani. Kana ina ne? Ka taho mana.
Kinga, a jira ni minti 2, minti 2 ga.
Sunanka take ta kira fitin ɗazu.
Kinga, ga nan yanzu insha Allah zan zo. Hasina, tafiya zan yi.
Dan Allah da Annabi ka tsaya.
Gaskiya ni tafiya zan yi.
Wallahi mijina ɗan daba ne.
Wallahi Hasina, mijinki kowane ne ba ɗan daba ba, sai dai in na fita ya kashe ni, ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah. Da Allah akwai takarduna cikin ɗakin ki, zan je in ɗauka.
Kaga na sa maganin ƙwari ne a ɗakin. To har yanzu dai bai gama fita ba shi yasa.
Maganin ƙwari kuma? Again?
So nake gama fita sai shi.
To ki bari in je in ɗauko, ko hanci na ne ba sai in toshe ba in ɗauka.
A'a kaga, ka gaya min inda takardun suke sai in je in ɗauko maka.
Ba za ki gane ba saboda takardun suna da yawa and a ciki akwai wanda zan ware a gefe, so ba za ki gane wanda nake so ba.
Ba na son ka shaƙi warin ne, ka bari in je in jiyo yanzu, idan ya ragu sai in zo in gaya maka. A'a, ba sai ka biyo ni ba. Ba na so ka je ka shaƙi warin ne, ka yi haƙuri. Bari in je in duba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Shikenan.
Hasina, yana ina, yana ina Hasina?
Wallahi yana falo.
Hasina, ki san yadda dabarar da zaki irin taku ta mata, ki wata dabara ki ƙoƙari ki kora shi waje Hasina.
Lukman, ya kake so in yi? Ai yanzu ya matsa ma wallahi sai ya shigo falo, wai bacci ma zai yi.
To Hasina, menene abin yi? Me abin yi?
Wallahi ban sani ba.
Hasina, babu wata ƙofa da zan fita a ɗakin nan ta kai ni waje?
Wallahi ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Shiga uku.
Ina na take MTN na takardun?
Wallahi.
Amince, ha'inci sai ya bayyana mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Thank you. Amma rigar nan ta wane ne?
Riga kuma a ina?
Ki juya ki ganta mana, ga tana bayan ki.
Au, na manta ta Inusa Ma'azu ce. Ɗazu da ya je kasuwa ya biyo ta nan gida shine ya manta da ita.
Yunusa Ma'azu kuma? Shi Yunusa Ma'azun gwanjo ya koma yi?
A'a, ya siya ne kawai zai saka.
Ai ban sani ba. Bari, daman zan yi ta wajen su sai in sa a mota, in naje sai in bashi.
Ka bari kawai, na riga na kira sama na faɗa masa ya manta, zai dawo ya ɗauka.
Kin hutar da ni ma.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Ya shi ne.
Ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ni tsoro na kar mijin Hasina ya gani ya kashe ni.
Garin neman gida a rasa ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali a
Ka yi sauri ka haɗa takardun nan naka ka kai saboda ana jiran ka.
Eh wallahi. Yanzu nake son in ɗauka in tafi.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada.
Hello? A'a, ka ji manya-manyan mazaji. Ba a ganin ku sai ta ɓaci. Da kun zo guri mara gaskiya sai dai gudu Alhaji. Wallahi, wane shi ya zauna? To ya ake ciki? Oke, kana ina? Oke, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Da fita zan yi amma zan zauna zaman jiranka. Ina gida. Yanzu ka ga na yi canceling fita na kenan saboda kai.
Amana dai
So shikenan sai ka ƙara so.
wasu sun makance, sirri ya kasance.
Okay. A a a.
Ba ko za mu yi ne?
Wallahi yau muna da babban baƙon gaya miki. Ah, Mopol ne zai zo.
Wani muhallin?
Wani Mopol kuma? Faruk broda na mana.
Shi ne zai zo.
Wallahi ya ce a gidan nan zai sauka, saboda haka sai ki samu ki tanadi abinci mai daɗi sannan kuma da ruwa mai sanyi.
Hello? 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 Yannan ta katse. Me yake faruwa ne haka? Sai kira na ake bana jin magana. Allah ya sa dai ba gaya min za a yi ba a ce mun Umma ta rasu. Amma dai in dai haka ne gaskiya ina cikin wani hali. A ce mun Umma ta rasu ina cikin wannan halin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Watakan kin san cewa duk gidanmu wallahi tallahi babu wawa mai wautar tsiya irin Faruk. Ƙarfin tsiya ne da shi kamar bala'i. Kuma gashi yanzu ya zo ya zama Mopol, kaki ya ƙaru. Kin ga ƙarfin shi dama can da yake da shi, sannan ga baƙar zuciyar da zai je a koya mai ta Mopol.
Amma ya aka yi kuka bashi aikin polis?
Ba wai ya aka yi muka bashi ba ne ba, shi ya ga zai iya. So in mutum ya ga zai iya abu, in ya cancanta da shi dan sai ya yi kawai. Yanzu don Allah Hasina, in tambaye ki, ya yake kallon idan wani yau Faruk laifi ya kama shi ya zai mai?
Akwai matsala.
Babba ma kuwa. Saboda haka zan ma so in yi amfani da wannan dama akwai wani ɗan iskan yaro da yake toshe min rariya a bayan gida. Wallahi zan saya min maganin shi. Dukkan tsayan saya mai yau ɗin nan.
Amma ba ka tsoron ya kashe shi?
Ba kisa, ba zai kashe shi ba. Zan sa kawai ya saisaita mai zama ne koya mai darasi.
Umma, na ta kiran wayar ya Lukman ɗin ma baya ɗagawa. Amma na san da duk inda yake da yanzu hankalinsa yana nan zai zo. Ki kwantar da hankalinki. Umma! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma! Umma ki tashi! Umma! Doctor!
Na ji ringin a cikin banɗaki.
Wayata ce na manta.
Wayanki kuma? Yaushe kika canza ringin na waya?
A cikin toilet ɗin na canza.
To amma dai ya kamata ki daina shiga da waya cikin banɗaki ko? Saboda zai iya faɗawa ruwa.
Ni ma na yi tunanin hakan na manta ne.
Ya dai fi ki gyara saboda me baki a cikin ɗaki ko a cikin falo ko cikin gida ba sai kin shiga banɗaki zaki da waya. Ana ki daina shiga da banɗaki waya ba ma daidai ba ne ba kwata-kwata.
Haka ne.
Yawa, je ki ɗauko ko?
Hello? Ta mutu ne? To, ina layin ATM ne saura mutum uku. Eh, Yanzu zan zo insha Allah. Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin
Diya.
No?
Na da ci Faruk ai zai biya gidan Hajiya ya huta. Daga baya sai ya biyo ta nan ɗin ko?
A'a, to, tunda shi ya zaɓi cewa nan yake so ya zo ya zauna ya huta, kin ga ba yadda za mu sai mu bar shi ko? He's welcome.
Zance duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Ko kuwa?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Yana kina ta kallo na?
Wallahi san ka ne ya ƙara a cikin zuciyata.
To na gode mace ta gari.
Ta kazance
Yanzu ki shiga ki ɗauko wayanki, ina son shiga ban ɗakin. Na kin tsaya ko in shiga ne? Hasina, tun da aka shiga wurin shiga ban ɗakin nan da Allah.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne a kan da ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina? Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin. Saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu. Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan. Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Tsakani